Rikici ya ɓarke tsakanin ECOWAS da kuma AES akan AES ɗin za ta ruguza CEDEAO. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika rikici ya ɓarke tsakanin ita kanta ƙungiyar nan ta Afirka, bi ma'ana dai ƙungiyar nan ta Afirka, ƙungiyar ECOWAS, wacce take ƙarƙashin jagorancin su Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugabanta, wanda ya sake cinye zaɓen ƙungiyar a karo na biyu, wanda kuma mun san turka-turkar da take tsakaninta da ƙungiyar sojojin nan na ƙasashe guda uku, bi ma'ana dai Ibrahim Traore da kuma shi kansa Assimi Goita da kuma shi kansa shugaban ƙasar Nijar, bi ma'ana dai Abdulrahman Tchiani. Lallai babu shakka wa'annan su ne ga manyan ƙungiyar da suka haɗa ƙungiyar ta AES, wanda kuma yanzu haka ƙungiyar ta ECOWAS take ganin za a ruguza mata tarihinta na kasancewarta ƙungiya guda ɗaya tilo wacce ta ɗauki nauyin CEDEAO na ƙasashen Afirka. Lallai babu shakka idan aka fara rarraba tafiyar hakan zai yi matuƙar kawo wa ƙasashen Afirka ruɗani a ɓangaren tafi da al'amuran su na yau da kullum. A dangane da haka, Bola Ahmed Tinubu ya kira ga shugaban ƙasar Senegal a matsayinsa na shugaba mai cikakkiyar dama da iko, yake ganin cewa shine wanda ya kamata a naɗa don shawo kan waɗancan ƙasashe guda uku, Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. Wanda idan aka yi hakan, hakan zai yi matuƙar samar da maslaha idan dai har 'yan waɗannan ƙasashe dukansu suka dawo ƙarƙashin ƙungiyar ta ECOWAS. Duba da yanayin yadda suka kasance sojoji kuma suka kasance ba sa son irin abin da Bola Ahmed Tinubu ya zo masu a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS. Lallai babu shakka wannan lokaci dai ECOWAS ɗin ta shiga ruɗani kallon ɓarkewar da ita kanta AES ɗin ta yi a cikin ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS. Masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.